Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Membobi na ƙungiyar mu ta Pi Pro Arewa Association, barkanmu da wannan lokaci. Leaders na wannan ƙungiya ta mai albarka, tun daga kan ciyamomi, sakatarori, mataimakansu, merchant observers, barkanmu da ƙoƙari, barkanmu da jajircewa. A pioneers na ƙasar Hausa a duk inda kuke, barkanku da wannan lokaci. Gabaki ɗayan mu idan na haɗa mu ne mana addu'ar Allah Subhanahu wataala ya amshi ibadunmu, ya jagorance mu, ya gurguso mana da duk wani alkhairi da yake iya bujirowa ta sanadiyar wannan mining mining, haka ya kare mana dukkan wani sharri da yake iya bujirowa ta sanadiyar wannan mining mining da muke. Allahumma amin. Mai magana president na wannan ƙungiya ta mu ta Hausawa Pioneers, mai taken Bahaushe ba wasa ba, mai suna kuma Pi Pro Arewa Association. Yau da nake wannan magana, 26 ga watan March na shekarar 2024. Insha Allahu taken voice ɗin shine wasu muhimman tambayoyi. A ciki kuma insha Allah za ku ji wasu tambayoyi da suke kamar haka, kamar menene matsayin wallet ɗin da aka tara Pi da yawa a ciki bisa fahimta ta, sannan meye hujjoji na haka, za menene ma'anar wannan tashi da Bitcoin yake, while kuma muna ta ikirari cewa Pi Network shine cryptocurrency da ya dace, amma kuma yanzu gashi Bitcoin ya taso ya yo sama, kuma har yanzu ba a tafi open mainnet ba. Yaya, ko an fasa ne? To shine me za mu iya cewa akan wannan? Wannan tambayoyi ne wanda yake wasu daga cikin wanda ake yawan yi min ne a private. Na ga ya kamata, tunda yawan yin su yana nuna kenan akwai masu damuwar a ransu, ci bari in fito da su public. Amma kafin nan akwai sanarwa, sannan kuma daga ƙarshe akwai sanarwar da ta shafi ƙungiya, shagulgulan sallah da wasu tsare-tsare na ƙungiya da muhimmancin ƙungiya, wanda abin ya shafa sai ya kai ƙarshen voice ɗin. Amma yanzu a farko, kafin mu je amsa tambayoyin, bari mu ɗan yi mu ɗan jinkirta mu yi alhini game da abin da ya shafi gobara da shahararren gidan tibin nan na Pioneers na ƙasar Hausa, wato Salinga TV, ya safa. Wannan gobara ta yi mana tsiya ba ƙarama ba, ta yi mana sakarci. Wannan gidan TV yana ɗaya daga cikin gidan TV, wato Salinga TV na Pioneers na ƙasar Hausa, wanda muke taƙama da shi. Kasantuwar Bahaushe tun talitali mutum uku ne: mai karatu, mai saurare, mai kallo. Haka Hausawa suke tun talitali. 'Yan kar zuwa gidan drama su kalli wasan kwaikwayo, 'yan boko masu karanta jarida, gama garin mutane masu sauraron rediyo. To har yanzu haka muke, masu karatu a Facebook, masu kallo a YouTube da TikTok, masu saurare a WhatsApp. To wannan shahararren gidan TV na Salinga TV ya ɗauke mana wannan nauyin na ɓangaren kallo. Yana ɗaya daga cikin wanda suke taimakawa da yaɗa aƙidar Pi Network da shauran ankarar da al'umma su ci gaba da neman hanyar da za su dogara da kansu da fita daga raɗaɗin da ake ciki. In short dai, yana taimakon Hausawa domin su tsaya da ƙafafuwansu. Wannan gidan TV shahararren gidan TV ne wanda kuma kowa ya shaida gudunmawar da yake ba da a yaɗa abubuwan shirye-shiryensa, tun daga kan Pioneers har ya zuwa abubuwa na yau da gobe irin su tallafi. Kuma Allah Subhanahu wata'ala duk ya san da wannan, amma ya jarabce mu, gidan TV nan ya kama da wuta, ya ƙone ƙurmus, ofisoshinsu, studiyonsu. To muna taya su alhini, mune musu jaje, mune musu fatan Allah Subhanahu wata'ala ya gaggauta kawo musu mafiyin wannan ta alkhairi. Allahumma amin. Amma duk da haka ba addu'a kaɗai za mu ba, ga sanarwa nan wanda Allah ya taimaka tun daga kan membobi har zuwa wanda ba memba na ƙungiyar Pi Pro Arewa ba, saƙo ya ishe shi, ya taimaka ya saka musu wani abu domin su samu su farfaɗo, su dawo su ci gaba da gabatar da ayyukansu kamar yadda suka saba don taimakon al'umma. Walau zakka ce za ka saka su ciki, walau taimako ne, walau kyauta ce, sadaka ce, ko ma dai menene, muna roƙonka ka duba akwai detail na account number ɗinsu da za mu saki a rubuce a screenshot. Sannan kuma zan faɗi saboda wanda voice ɗin kaɗai zai je mawa insha Allah. A taimaka a sanya musu abin da Allah ya hore, kada a raina. Ko nawa Allah ya hore maka ka sanya musu. Ka sani duk wanda ya taimaki wanda yake taimakon al'umma, insha Allahu ba zai Faɗi ƙasa banza ba. Account number ɗinsu shine 2031855329. Zan maimaita: 2031855321. Sunan account ɗin kuma Salisu Umar, kuma bankin shine First Bank. Kuma duk da haka, insha Allah zan yi screenshot, zan sako tare da shi a ƙarƙashin wannan voice ɗin. Allah Subhanahu wata'ala ya ba da ikon taimaka, Allahumma amin. Mu je kai tsaye game da tambaya ta farko. Shin me matsayar wanda suke tara Pi da yawa suke sayi? Gashi muna ta jin bayanai cewa za a kukkulle account, ana kukkullewa ma na shekara 100. Ya wannan abu yake? To, wannan amsa zan amsa ta ta hanya uku, ta fuska uku. Fuska ta farko, na ɗan yi going through wallet wallet da muke da su akan Pi Network wanda suke suna ta transaction da sauransu, kuma na samu akwai manya-manyan wallet wanda suna ɗauke da manya-manyan amount na Pi, kamar kimanin a ce Pi ƙwara miliyan 28, Pi miliyan sha kamar 14, Pi miliyan 6 tsaka-tsaki kenan. So banda fa masu ɗauke da dubu ɗaruruwa, dubu kaza, dubu kaza. To duka wa'innan kuma account guda uku da na bada misali da su, wanda kuma zan saka screenshot nasu da wallet address ɗinsu da adadin balance ɗinsu, da kuma in ma suna da locked a kullallen Pi da suke da shi, don ka tabbatar da cewa wallet ce da aka yi mining irin taka wallet ɗin da kake da ita. Kuma yawancinsu ba a yi migration ɗin yau da ya kai shekara cikakku 2 ma, wasu shekara ɗaya ce da 'yan watanni, wasu shekara ɗaya, amma sun tara wannan ɗura-ɗuran wallet ai Pi a ciki ta sanadiyyar mallaka. Kuma bai yiwuwa, ni da kai mun sani da kotun ɗin ma gaba ɗaya, ba zai yiwu a ce wannan Pi ɗin kaya suke saida ana ba su ba. Ina akwai lokacin da za ga an tura musu 5,000 a transaction, ko su sun tura 10,000. So irin wannan kai da gani ka san saya ake kuma sayewa ake. To kuma duk da haka da na duba su, tunda yana da hanyar da nake bin ganin an yi rahoton ita wallet ɗin, da na duba su ina tunanin ɗaya ce kawai naga an yi rahoton ta sau biyu, ɗaya kuma shauran biyun ma duka rahoto ɗaya ɗaya ne a kansu. So wannan ya nuna cewa ko an yi rahoton ma kuma ba lalle ba ne a yi aiki a kan rahoton. Inda yanzu haka da nake muku magana, wannan wallet wallet ɗin suna aiki, suna ci gaba da hada-hadarsu ba tare da wata matsala ba. So sai kuma ta fuska ta biyu, muƙaddara a ce mutum yana so ya yi rahotonka a matsayinka na wanda ya ga kana hada-hada da wallet ɗinka, to yana fi buƙatar abubuwa kamar haka. Na farko, yana buƙatar real time history na wannan transaction da yake zargin cewa transaction ɗin haramtacce ne. Na biyu, yana buƙatar username ɗinka. Na uku, yana buƙatar proof na cewa wannan transaction ya faru. To kai wane ne za ka bayar da wannan damar ga baƙo wanda bai aminta da kai, baka aminta da shi ba, ya san username ɗinka, ya san pass, ai ya san wallet address ɗinka, ya kuma san cewa kana gudanar da transaction ɗin ba daidai ba, har ya je ya duba ya gani, ya samu proof, ya je ya kai? Wannan shine kun ga shi ma nan gurin ga dukkan alamu akwai wahala. Sai kuma ta fuska ta uku da za mu ƙara kallon abin, kamar yadda na ce dama fuskoki uku. Fuska ta ukun nan shine a yanayin yanda mutanenmu, halin talauci da muke ciki da tsananin rayuwa ba zai bari mutanenmu su ajiye Pi ɗinsu 100% ba gaskiya. Duk ma yanda muke mafarkin mu ga kowa bai sai da Pi ɗinsa ba, wallahi ma mu daina ɓata ma kanmu ma lokaci. Saboda in ma ka matsa wa mutum akan cewa kada ya saida ɗin, lokacin da zai zagaye ya saida ɗin ma baka sani ba, kuma at the end ya saida shi a wulaƙancen da ya fi inda ka taimaka masa. Me misali a nan shine, idan ka zo ka ce wa mutum ya yi mining, ya munnan kuɗi ne, ya kuma ya yarda da kai, yanzu kuma ya zama kuɗin still amma bai kai yanda kai kake tunani ba, ka ce masa kai ya saida, ya zo ya ce maka zai saida. In kai za ka saida, kai masa hanya, ƙila ya saida shi 500, amma at the end in ka nuna mai kai saida, zai iya zagayewa in ya sami mai 300 ma ya saida mai. Kaga dai duka ana nan. Sannan abu na gaba, mu ƙasar Hausan in aka zige duka wanda yake da halin ko ikon saye ya ƙi saye ya bar shi, To kuma wanda yake ba yankin mu ƙasar Hausan ba, dole su za su zo su kwasa su ci karensu babu babbaka, kamar yadda muka ga yana faruwa a baya, wanda hakan ya tsorata mu, dole muka dawo muka bi wannan tsarin na cewa wanda ya ga zai saida ya siyar, ko ba komai mun san insha Allahu yana da shauran locked wanda yake a kulle ko unverified balance nasa wanda ba a sakar masa ba available ɗinsa. In ya ga zai iya saida, ya sani at his own risk, ma'ana zai iya fitowa a daraja da zai yi da na sani. To amma in ya ga shi har yanzu halin da yake ciki gwara ya saida, muna masa jaje ko muna bashi go ahead, in ya samu mai sai da mutunci ya siyar, Allah shi taimaka. In short, abinda nake so nuna a nan, idan ƙasar Hausa muka taru muka ce mu ba za mu saya ba, muka zige mutanenmu muka ce kar su saya, to ƙarshe abin da zai faru shine wasu za su zo daga wani wuri kuma za su saya, kuma zan mutanenmu kuma za su saida musu, ko mu da muke so su sayar mun sani ko ba mu sani ba. Allah shi kare mu. To a taƙaice ina ganin ga wannan binciken da na dai yanzu iyakarsa, ina ganin in mutum yana da halin da zai siya, ya siya insha Allah. Illa iyaka kawai idan ya ga ya yi katobara da yawa, zai iya sanda mun wallet address ɗinsa. Wallet address ba passphrase ba, yawwa, a sai a gane wallet address wanda kake turawa a saka maka Pi ɗin. Za ka iya tura min shi, zan iya, musamman in kai memba ne na ƙungiya, akwai yanda zan yi in gano idan wani ya yi rahoton ka, ya kai rahoton ka ga kotun, zan gan shi kuma zan ga ko wane ne. Illa iyaka dai kamar yadda na gaya muku, members da Allah, saboda kada a je a maida ni mai duban wallet address, a tara min ita in kasa yin komai sai wannan. Yauwa. So kuma ba ma fatan ma mutum ya samu damar mulkin har da zai kai rahoton kaɗin haka. Allah shi kyauta. Sannan yana jaddada mana kuma ba daga an kai rahoton ka shikenan wallet ɗinka ta zama matsala ba. Insha Allah ba haka ba ne ba. Allah ya rufe asiri. Saboda haka wanda da yake da hali a based on wannan abubuwan ya yi ƙoƙari kawai ci gaba da siya insha Allah. Assalamu alaikum. To wannan fa shine tambaya ɗaya kawai, na je na ja ta da tsawo. To a dai ƙara haƙuri. Tambaya ta biyu aka ce ana ganin Pi, ai ana ganin Bitcoin yana ta zura wuta, yana ta tashi da shauran 'ya'yan shi da tawagarsa. Shin an fasa Pi ne? To albishirinku, ba a fasa Pi ba. Pi ɗin nan da kake rainawa, da ke abinka da kyau da kyau. A wato shi kullum tarihi yana maimaita kansa ne. Shi ya sanya mutane masana masu hikima suke cewa tarihi madubi. Abin da ake nufi, in dai ka duba shi da kyau da kyau, to za ka ga abin da yake faruwa a wannan lokaci a ciki. Shi za kuma Bahaushe ma yake cewa duniya rawar 'yan mata, ma'ana zagayawa take yi. Abin da yake gaba sai ya zagayo baya, kuma na bayan kuma ya zagayo gaba. To abin da ya sa na ce haka, mu duba zuwa ga lokacin da ake so a ƙirƙiri a reserve system, Federal Reserve System, wanda shine tsarin bankuna na yanzu, wanda tsarin babban banki kenan. Ce kowace ƙasa da babban bankin ta, at the end kuma akwai babban bankin babban bankuna, manyan bankuna, wato na ƙasar America kenan. So wannan tsari kafin a kai ga shi an bi wasu matakai da yawa. Mun faɗi, mun sake faɗi, mun sake faɗi, amma dai haka nan za mu sake faɗin. Muna fata Allah ya sa a gane. A lokacin da za a ƙirƙire shi, ba directly kawai aka zo aka ce ai ga reserve systems ba, kawai a zo a ci gaba da aiki da shi. A ina, sai da aka biyo matakai daki-daki. Matakan kuma daga ciki shine sai da aka kwaɗaitar da mutane, aka fara kawo musu amfanin banki suka gani, aka kwaɗaitar da su kai ajiya banki a baka cak, wanda cak ɗin kuma za ka je ka kai shi ko ina ka anshi kayanka na adadin wannan gwal da ka ajiye a wannan banki. Da sannu sannu cek ɗin na ya koma kamar shine fiat currency, ma'ana kuɗin da za ka kai ɗin. Misali, kai da kai ta yawo da jakar gwal cike da gwal, sai ka kai ta banki. In ka kai ta banki, sai ka sa su auna su gano kilo 10 ne, sai su baka ƙananan cek na kilo ɗai-ɗai nasu. To shine fa kamar kuɗin, kuma a haka kuɗi ya samu na takarda. Yanzu suka baka wannan ƙananan cek ɗin, kai kuma in ka taho da su suna aljihunka salin alin, sai ka ga wani yana sai da wani abu, kana son na gold kilo 1, sai ka bashi ka ce to ga na bankin First Bank nan, ina da kilo 1 a hannun First Bank. Sai ya ce mu gani. In ya duba ya tabbatar genuine ne, sai ya ce eh ke haka ne, sai ya baka kayan gold ɗaya, ai gold kilo 1. In ka tafi Wancan ma zo, wancan ma zo, in ya tara da yawa shi ma sai ya kwasa, sai ya kai ma wani vendor ɗin, sai ya ce to ina da kamar receipt ko kuma ina da check na bankuna kaza na kilo kaza, ka amsa ka bani kayan nan na gwal kilo kaza. Ya amsa ya bashi kuma. Daga nan shi kuma a ƙarshe wanda ya gaji ya kwasi wannan cek ɗin ya kai ma bankin, shi kuma bankin ya kwashi gwal ɗin ya bashi. To yau da gobe, yau da gobe mutane suka fahimci cewa gwara ma su ta yawo da cek ɗin ya fi. To daga haka fa aka samu a fiat currency. To fiat currency a nan ka fahimci abin da nake so nuna muku. Kaga bankuna aka ba dama suke ta buga wannan fa cek ɗin. Ba wanda yake zuwa ya tsare su ya ce sai kun nuna mana gwal ɗin, sai kun nuna mana yawan cek ɗinku. A'a, an ba su dama. Mutane ake ba dama a farko in ana so a kawo system. Mutanen su zama empowered, a su zama sun yi ƙarfi. Daga nan ne to sai a ɗaure system ɗin a sama. Abin da hakan yake nufi, bayan mutane bankuna sun ta buga cek ɗinsu, First Bank ya buga, ba wai yana nufin a lokacin akwai First Bank ba, ina buga misali da su ne. A wancan bankin ya buga, banki ba ya buga, banki A ya buga, banki C ya buga, haka dai kowanne banki yana buga cek ɗinsa yana yawo. Ana nan ana yi da komi ya ruɗe katsam, sai bankunan suka samu sakin marar da suka rinka buga cek cek ɗin da ya fi yawan gwal gwal ɗin da yake hannuwansu. Ta yadda misali banki gaba ɗaya gwal ɗin da ke hannun shi bai wuce kilo 1000 ba, amma ya buga cek cek na kilo 3,000 ya raba wa mutane. Suna can suna ta hada hadan su, haka ya har haifar da inflation, hauhawar farashi. To rana guda aka samu panic na tattalin arziki wanda kowa ya ruga wani banki yana so ya fidda kuɗin shi don gudun kar a samu matsala, a bankin ya rushe da kuɗinsa. Da hakan ya jaza kuma aka jajjeba kuɗin, kowanne banki ya ruguje. Daga nan JP Morgan ya zo ya yi bailing ɗinsu out da gwalagwalai maɗuɗai. Daga nan aka samu, aka ce wai an samu fahimtar cewa to ya kamata a yi central bank. Daga nan kuma aka dinga kai maganar majalisa ana fatali da ita, ai wannan aka dinga tara dandali, 'yan pro abin suna ta yawo ƙasashe suna sanarwa, suna nuna goyon bayan abin da muhimmancin sa. A ƙarshe aka dai fahimta bayan wajen shekaru 7 ne da abin aka tabbatar, na manta dai adadin shekarun, aka tabbatar da abin. Sannan aka zo aka yi reserve, wannan Federal Reserve System, wanda yake kowanne banki zai zama yana kawo gold ɗin hannun wannan babban bankin, sannan sai ya ba shi dama ya buga adadin wannan kuɗin da yake da su a bankin. To kun ga daga nan da farko kowa aka saka wa kowanne banki mara ya buga abin da ya ga dama. Bayan ya buga, daga baya aka ce haka akwai matsala, aka zo aka ɗaure musu kai. Kuma komai sai ƙarshen ƙarshe ma sai aka dawo gwamnati ta ce to duk wanda yake duk bankin da ke buga kuɗinsa zai riƙa ba su haraji na 10%. Sannan wanda yake zuwa hannun central bank yana amsa shi baya da wannan harajin. Hakan ya ja kowa, ba tilasta su aka yi ba, hakan ya ja kowa ya daina bugawa, ya koma yana karɓan na gwamnatin. To afuwan jama'a. Yauwa, abin da nake cewa hakan ya jaza gwamnati, kowa ya daina bugawa ya koma yana karɓar na gwamnatin, wanda a ƙarshe dai aka yi abin da aka yi. So ko a yanzun wannan tashin da yake yi, ba mu tunanin wai yana nuni da cewa an rusa Pi, an daina magana Pi. A'a, illa iyaka yana nuni da cewa matakai matakai ne shirin nasu. Mataki na farko shine karɓuwar Pi ɗin, kuma alhamdulillahi Pi ya karɓu. Mataki na biyu kuma shigo da mutane a cikin Pi ɗin, ai a cikin harkar cryptocurrency. Yanzu duk wanda ya anshi kuɗi manya a harkar cryptocurrency ya zai ce bai yarda da ita ba? Ai kaga ya zama nama, ya zama ɗan gida. Duk wanda ya zo ya zuba kuɗinsa, ya zuba 10,000 ya ga ta koma 100,000, ya zai ce bai yarda da tsarin ba? Ya zara abin shi ya kashe, ya zuba wasu suka koma, kun ga ya zama ɗan gida. To a haka a haka lokacin da Pi ɗin ya tabbata, waɗannan cryptocurrencies ɗin su za su yi masa rumfa, su za su yi masa matattakala, su za a yi amfani kowa ya murgina ya shige cikin Pi ɗin ba tare da wahala ba insha Allah. Don haka shi Pi ya zama matakin mining ɗinsa a yanzu dai mun ga biyu. Na farko shine a sa waya Da data, ma'ana ka samu MTN data ko wani Airtel data ka saka tare da wayarka kawai ka tara Pi da yawa. Na biyu kuma shine ka sanya kuɗinka ka saya a hannun wanda ya yi tare da amfani da data sa ya samu, kai ka saya ka ajiye a riƙa dai shifting. To mataki na ukun kuma shine wanda big bang ɗin, wanda kowa zai zo ya shigo ya cuso da tsiya da ƙarfi. Allah ya sani da farko ƙarancin fahimta da ƙarancin ilimi ya sa mun ɗauka, ni dai particularly ni na ɗauka wannan matakin za a yi shi ne a cikin Pi ɗin kai tsaye. Bi ma'ana Pi ɗin za a fasa, in aka fasa Pi ɗin kowa sai ya zo ya shigo da gudu da gudu da gudu, wanda ake ce ma fear of missing out. To amma abin da ban sani ba har yanzu ba a zo wurin ba ne, ko a'a za a yi amfani da normal cryptocurrency ne a tafi wannan abin da ake ce ma fear of missing out ɗin. Inda misali yanzu lokacin da kowa ya gama ɗura mallakar cryptocurrency sa yana cikin wallet ɗinsa, me kake tunanin zai faru yanzu in ya fahimci cryptocurrency zai durƙushe amma kuma Pi zai tsaya? Kaga zai ruga ya shige cikin cryptocurrency ɗin, ai cikin Pi ɗin. Wallahu ya alamu, Allah shine mafi sani. A taƙaicen taƙaitawa dai Pi ba a daina ba, yana nan insha Allah. Kuma tsammaci shagali daga nan zuwa next year insha Allah, especially dai farko farkon shekara. Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi, Allahumma amin. Kamar yadda muka shaida, zan yi ƙoƙari in dakatar da wannan voice haka saboda ko ba komai akwai azumi. Ku masu saurare da ni mai yi, Allah Ubangiji ya kai shi inda ya kamata ya kai, ya sanya albarka a cikinsa, Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To akwai kuma kamar yadda muka ce ƙarshen voice akwai maganar ƙungiya da bayananta da kuma ɗan sharhi a kanta. Na farko bari mu fara da maganar shagalin sallah. Kar mu mance har yanzu wannan ƙungiya tana nan a matakinta na tara jama'a da haɗin kan pioneers wuri guda. Shine babban maƙasudin wannan mataki da muke ciki. So da haka muna roƙon members na wannan ƙungiya tun daga leaders har members su ba da haɗin kai wurin gudanar da wannan shagali na wannan sallah cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ta yaya? Ta kamar yadda muka saba, za a yi zumunci ya junanmu. Shi kuma wannan zumuncin don abin ya tafi yadda ya kamata, to wanda yake so a je masa shine zai yi gayyata, ba wanda yake so ya gaje ba shi zai gayyaci wanda zai je mawa ba. A'a, misali muƙaddara a yana so ya gayyaci mutum biyu, yana da halin da zai tanadi abincin mutum biyu, abin shan mutum biyu, su zauna su tattauna wa junansu, su san junansu. To sai ya zo cikin group ɗin da yake ciki sai ya rubuta cewa shi wane wane, address ɗinsa wuri kaza, ga number wayarsa, kuma yana fatan zai samu gayyatar mutum biyu. In mace ce za ta iya sanya gender ɗin, misali ta ce mata mutum biyu ko mutum ɗaya ko mutum uku, gwargwadon halin da Allah ya huwace masa, cewa rana kaza yana gayyatar, yana son ya samu mutum biyu da zai gayyata, ko mutum ɗaya, ko adadin da ya ga dai yana da iyawa. To su kuma mutane za su riƙa tuntuɓarsa. In suka ga gayyatar da garin, address ɗin, suka ga yana kusa da su, za su amsa cewa to wannan gayyata wane wane, ni sunana wane wane, unguwa kaza, na amshi gayyatar ka guda ɗaya, saboda haka insha Allahu zan shigo. Kaga shi kuma daga nan ya san cewa mutum ɗaya ya samu. Yana nan yana ƙara sawa har in ya gama samun adadin mutanen da yake so, to daga nan sai ya daina sawa. Amma in bai samu ba, zai iya yi ta sawa tun daga yau har zuwa ranar sallar insha Allah zai sanya. Kuma in an je su ci abinci, su yi zumunci, su yi hira, su yi hotuna, su sako mana insha Allahu ranar sallah ko a washegarin sallah. Allah Ubangiji ya ba da ikon wannan zumunci Ya kuma ba da ikon gama shi lafiya. So kada a mance, in kai ne kake so ka gayyaci mutane, shine za ka sanar cewa kai ga garinku, ga unguwarku, ga nambar wayarka, kuma kana neman mutum ɗaya ko biyu ko uku, gwargwadon yadda kake nema. Su kuma mutane, idan mutum ya ga na kusa da kai ne, zai amsa maka gayyata. Kun ga wannan, insha Allahu ta haka duk an cire wata matsala da za ta iya biyo baya. So kai kuma in a garinku ba ka da halin da za ka gayyaci wani, kuma ka ga ba wanda ya gayyace ku, sai ka saka haƙuri, Allah ya kawo wanda ya gayyata. Amma babu laifi kuma idan ka rubuta cewa kai kana wuri kaza, babu wanda zai gayyace ka, kamar ka ba da talla ne. In akwai wanda shi kuma da bai niyyar gayyatar ba, yana kusa da kai kuma ya gani, ya ga zai gayyace ka, zai iya gayyatar ka, sai a yi. Amma dai abin da nake nufi a nan, kada kai target ɗin mutum ka ce wai ya gayyace ka ko wani abu makamancin haka. A'a, za ka iya sa shi tsaka mai wuya. To Allah Ubangiji ya rufe asiri, Allah ya sa mu ga sallar lafiya, mu ga bayan ta lafiya, Allahumma amin. Sai abu na biyu ko kuma na ƙarshe ma insha Allah, shine muhimmancin ƙungiya. Wato ina shan mamaki idan na ga har yanzu akwai wanda bai fahimci muhimmancin wannan ƙungiya tamu ta Hausawa Pioneers ba. Wallahi har yanzu ina mamaki saboda wannan ba a marhalar farko ne kawai, mataki na farko ne. Amma har yanzu duk wani memba nata, insha Allahu, a matsala dai ta zamantakewa, especially ta transaction, duk abin da ka san kana yin mining lafiya lau, kana da merchant ɗin da zai siya ya sayar a wani wurin da ya kamata ya sayar, kuma a farashin da ni na bugi ƙirji in ce lallai ya ɗara kusan na kowa a ƙasar Hausa. Domin bayan Allah nan ba yabansu nake ba, amma suna kamanta, wato merchant kenan, daidai gwargwado. Saboda haka kai kuma a yanzu da kai mining wancan, kai mining wannan, kai kuma wasu duk sun tabbata, amma ka rasa yadda za ka saida su. Ka je ka haɗa kai da wancan ya cuce ka, ka je wancan ya ma daɗin baki ya ɗora ma farashin ƙarya ya cuce ka. Irin wannan duk ya fi komi ban haushi. A ƙungiyar nan insha Allahu za ka samu sauƙin wannan. Sannan ina mamaki yadda mutane suke tunanin kamar ko ƙila ana so su yi rijista ne don a samu wani abu a gare su. Wallahi wannan abin shi ma yana bani mamaki. Saboda ƙungiyar nan ko da mutum 10,000 za su zo a tare su yi rijista, wallahi kuɗin registration ɗin ba zai ma isa ya biya mana kuɗin ofis ba da ɗawainiyar ofis ɗin na shekara. Wallahi bai iyawa. To ina ga musamman ɗan biyan abin da ake kawai dai in ce in short kenan. To ina ga mutum biyu, mutum uku da suke zuwa su yi. To wannan abu gaskiya don ku ne ake yi, ba don mu ba, mu leaders ɗin, gaskiyar magana. Kuma mu wuri ɗaya zai taimake mu, ko ba komai mutum sai ya kira ka ya ce ma yana so ka taya shi ya sai da Pi, ka shiga tsakiya ya sai Pi, ka taya shi ya sai kaza, ka shiga tsakiya ya sai kaza. Za ga duk wannan at least sai ya riƙe ka wajen 30 minutes. To kan me? To kaga da mu zauna muna irin haka, hakan dai shine daidai. Yanzu kaga hankali na kwance, duk wanda ya kira ni zan ce masa ba na shiga tsakiya ayi ciniki. Saboda me? Saboda ba zai riƙe ni haka kawai wajen 30 minutes bayan ga dama can na ƙirƙiran masa inda zai je ya shiga kawai ya hidimar shi ya gama ya tafiyarsa ba. Ban sani ba, wani ma bai sani ba, bai ji ba, bai gani ba. To amma ina sai ko mutum ya zauna ya gani. Idan da kuɗi nake so ko kuma leaders ɗin nan kuɗi suke so a wannan tafiyar, wallahi referral kaɗai ya ishe mu da ku. Sai mu ta kawo muku abubuwa kuna shiga, mu muna samun kuɗin ku, muna barin ku da siɗewa. To wallahi ba wannan ba ne. To ni zan iya cewa zan bugi ƙirji in ce ba ka da wanda ya taɓa ganin referral ɗina, hatta na Pi babu shi. Asali ma lambar da nake yin Pi ɗina ba ita bace ba. Ina jin a network mutum biyu kaɗai suka san username ɗina, suka amsa number ta, suka je suka yi adding ɗina a Security Circle. To in ban da su ba wanda ya san me, saboda me? Ba wai don mun raina ba ko ba mu, a'a, muna so. Ni har kullum abin da nake so wa network sai ya ƙaru da ni, ba ni in ƙaru da shi ba. Har kullum wallahi shine tunanina. Ya za a yi al'umma su ƙaru da ni, ba ni in ƙaru da su ba. Domin duk wani abu ma ni da zai sadar da ni zuwa ƙaruwa da su ban san shi. Eh, ba na so kan ma ya sanya min sha'awar ƙaruwai. Ba ma na so ko in ji daɗinta in shantake. To Amma kuma sai ka zo kai ta buɗe baki kana cewa mutanen su zo su yi rijistar nan. Mutane suna ganin su ai komai is free. To free, ai ko za ka ga free. Ka yi mining free. Kuma ka zo Allah ya sa abu ya zama ya yi materialize. Saida shin ma free kake so ka saida shi. To su waɗanda za su saya ɗin, ta ya za a kamo su, ta ya za a yi documenting abubuwa, ta ya za a kula da duk komai da komi ba tare da an kashe kuɗi ba? Ko wannan ɗin ma so kake yi, sai dai mu za mu hiddo kuɗin a ƙugun mu, mu riƙa gudanar da komai 100%, sai kuma kawai kana zara zara. To gaskiya ba haka ya kamata ba. Ya kamata a pioneers na ƙasar Hausa su yi ƙoƙari su mai da hankali. Yanzu dai ai da dai 'yan kuɗaɗe a hannunku, ku je ku nemi ciyamomi mafi kusa da ku, ku yi rijista da wannan ƙungiya, ku samu sake. Ba za ka taɓa yin 'yanci ba in dai a harkar saye da sayarwa ne na harkar cryptocurrency sai kana cikin wannan ƙungiyar, in dai kai ɗan arewa ne. Saboda me? Saboda nan ne za ka ga real price. Amma yanzu duk wanda za ka sayi damuwa na bugan maka wannan ƙirjin, ƙarshe can yake zagayawa ya je ya sayar musu a can. To su ne dai suke kamanta farashi yadda ya kamata. Allah ya rufa asiri. Idan ba ka da wani ciyaman kusa da kai ko wani ambassador a kusa da kai, ka nemi wannan lambar 08068204613, 08068204613. Za ka nuna sha'awar ka ta yi rijista da ƙungiyar Pi Pro Arewa Association, a turo maka details na yadda za ka yi ka zama memba insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa mana, ya shiga lamarin mu, ya jagorance mu. Allahumma amin. Da Allah kada a manta a tallafa ma gobarar nan da aka samu ta Salinga, a ba su tallafi ko ya yake. Allah ya shiga lamarin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.